Wato shi Qur'ani, karama kalla, ya kamata ka riƙe shi kawai ya zama abokin rayuwarka kullum. Shi maganar Allah ne. A cikin maganganun Allah ma shi na musamman ne. Da aka tashi sai aka nemi mala'ikan da ya fi kowa a cikin mala'iku, aka ce ungo ƙur'ani kai. Sai aka ɗauki wanda ya fi kowa a gurin Allah, aka ce kai masa. Aka ɗauki watan da ya fi kowane wata, aka ce a sauke shi a watan Ramadan. Aka ɗauki daren da ya fi kowane dare, Lailatul Qadr, aka ce a fara sauke shi a daren. Aka sauka wa al'ummar da ta fi kowace al'umma. Aka zaɓi garin da ya fi kowane gari, Maka da Madina. Aka zaɓi zamanin da ya fi kowane zamani, zamanin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, khairun nasu qarni. Aka zaɓi wanda suka fi kowa a cikin al'ummarsa, kuntum khaira ummatin ukhrijat linnas. Sannan majalisinsa ya fi kowane majalisi, wanda ya iya shi ya fi kowa daraja. A filin alkiyama ma akwai ma'as safaratul kiramil barara. Kai, a cikin aljanna ma sai an yi majalisi, ko a cikin aljanna ma sai an yi majalisi. Me za a ce? Yuqalu li sahibul Qur'an: iqra warattil kama kunta turattilu fid dunya, fa inna akhira manzilatika inda akhir ayatin taqra'uha. Saboda wannan daraja ce ta ilimi. Sannan Annabi alaihi salatu wasallam ya faɗa a falala ta 10: fadlul alimi alal abid ka fadlul qamari ala sa'iril kawakib. Bambancin malami akan wanda ya shagala da bauta baya zuwa makaranta.